Mutane a tsibirin Mauritius suna ci gaba da kwashe man da ya kwarara da ke barazanar haifar da illa ga muhalli. Wasu ma sun yanke gashin su don amfani da shi wajen sharar man. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta yanke shawarar tsawaita dokar ta ɓaci a garin Kure da ke kudu maso yammacin ƙasar, inda aka kashe mutane takwas, ciki har da ma'aikatan agaji shida na Faransa. Bari mu leƙa Mali, inda aka rantsar da sabbin alƙalan kotun tsarin mulkin ƙasar a Bamako bayan da aka naɗa su a yunƙurin kawo ƙarshen rikicin siyasa na tsawon watanni a ƙasar. Yau Talata, Misirawa sun fara jefa kuri'unsu na zaɓen wakilan majalisar dattawa, babbar majalisar da aka sake farfado da ita a matsayin wani ɓangare na gyaran kundin tsarin mulki. Daga ƙarshe, a Somalia, ambaliyar ruwa a duk faɗin ƙasar ya tilasta wa dubban mutane tserewa gidajensu. Mutane sama da 23,000 ne suka rasa matsugunansu.